Gidan talabijin ɗin IQNA na ƙasar Iran ya ba da labari filla-filla nan da rikici ya ɓarke tsakanin dakarun Iran da na Afghanistan. Wannan rikici mai muni ya afku ne a shekaran jiya ranar Asabar da safe akan iyakar kudu maso gabas da ke Afghanistan, sakamakon samun saɓani da aka yi tsakanin sojoji na Iran da na Afghanistan akan albarkatun ruwa. Kamar da rahotanni suka nuna, wannan rikici ya bayi ga ainihin an kashe sojin Iran mutum biyu tare da kashe na Afghanistan guda ɗaya. Sannan akwai mutane da yawa bila adadin waɗanda aka ji wa rauni, duk da yake kamar yadda mutanen wanda aka kashe wa Iran ya fi yawa, mutum biyu ne, na Afghanistan ɗaya ne, to haka waɗanda aka ji wa rauni na ɓangaren Afghanistan sun fi yawa. Na ci karo da bidiyon yadda ake tsince wato ko sojoji waɗanda suka ji rauni, wanda wannan faɗa ya ɗauki kusan kimanin awanni 4 ana yi. Haka dole zai iya yiwuwa a ce an rasa rai kuma an ji rauni, domin an samu harbe-harbe ne. Duk da yake kamar da rahotanni suka nuna, waɗanda suka fara tsokano faɗan dakarun Iran ne. Kamar yadda mahukuntan ƙasar Afghanistan suka bayyana cewa sojojin Iran su ne suka fara tsokana ta hanyar sakin harsashi akan dakarun Afghanistan, wanda ya sa su kuma suka yi martani. Daga nan ne faɗa ya ɓarke tsakanin ɓangarorin guda biyu, sai da aka shafe kimanin awa 4 ana gwabzawa. Daga bisani sun samu zantawa da juna, bayan ɗan wani lokaci suka cimma matsaya, aka samu sulhu, aka dakatar da wannan yaƙi. Abin tambaya anan shine, menene ya haddasa wannan rikicin? Sabubba ne masu yawa, sai dai a zahiri sababin da ya fi fitowa fili sabubba biyu ne. Amma banda haka akwai sabubban da yawa wanda duk mai hankali zai iya cewa akwai saɓani na aƙida, kasancewar wato Afghanistan wato yawancin su ahlus sunna ne, su kuma ɓangaren Iran mafi yawan su Shi'a ne. To da'ima akwai sira'i tsakanin sunna da Shi'a a kowane lokaci. Wannan yana ɗaya daga cikin sababba wanda zaka bibi ainihin tarihin wannan rikicin, sai ka samu akwai zigar malamai daga kowane ɓangaren. Saboda bambancin aƙida ana samun zigar wasu daga cikin malamai, fitina tana kulluwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma waɗannan sababban guda biyu su aka fi bayyanawa. Sababi na farko shine ƙin sallamawa da ƙasar Iran ta yi da ainihin wato kafuwar hukumar sabuwar gwamnatin wato Afghanistan, wacce aka kafa ta tun ranar 15 ga watan August shekara ta 2021, kaga kimanin shekaru 2 da suka gabata da 'yan watanni kenan, bayan kifar da gwamnatin Ashraf. Bayan kifar da wannan gwamnati, ƙasar Taliban ta kafa gwamnatin ta sakamakon wato karyewar gwamnatin Ashraf da guduwar sa da kuma janyewar sojin ƙasar Amurka. Kasancewar wannan ruwa da ake rikici a kansa, wanda ya taso tun daga gabas maso kudu na ƙasar Afghanistan, daga gurin da ake kira da suna wannan ruwa da ake ta rikici a kansa, wanda ya taso tun daga kudu maso gabas na ƙasar Afghanistan, daga wani guri da ake kira da suna wato dutsen Hindu Kush, ya keto ya keto ya kutsa, bayan ya bata cikin tekun Hamun ya kutsa ya kai ga cikin Iran. Ruwa ne da yake kunshe da albarkatu. Ruwan yana da nisan tafiyar kilomita 1300. To gaba ɗaya tsayin wannan ruwan akwai albarkatun ruwa a ciki, wanda kowane ɓangare yana ikirarin yana da haƙƙi akan waɗannan albarkatu. Iran tana da ikirarin nata ne, ita ma kuma ainihin Afghanistan tana ikirarin nata ne. Wannan ya janyo an samu rikice-rikice tsakanin ƙasashen guda biyu. Tun 1972 an samu tattaunawa, aka cimma matsaya akan raba wannan ruwa domin ya zama na cewa kowanne daga cikin ɓangarori biyu ya tafi da nasa kasan. To wannan yarjejeniya da aka cimma, daga baya kuma ma an ƙara cimma wata yarjejeniya cewa za a gina wata madatsar ruwa domin samar da wutar lantarki. Sai dai a shekara ta 2014, a lokacin da Ashraf Ghani ya ci nasarar gina wannan madatsar ruwa, sai abin da ba a taɓa zato ba shine ya butulcewa ƙasar Iran, ya yi watsi da waccan yarjejeniya, ya ce shi sam bai san da wani kaso na Iran a cikin wannan teku mai suna ruwan Helmand ba. A taƙaice dai Iran ba ta da haƙƙi a ruwan, ruwan na Afghanistan ne. Kuna ganin Iran za ta sallama? Ba za ta taɓa sallamawa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan sababban da suka sa ainihin Iran take yakar Afghanistan akan wannan ruwa, saboda tana ganin an mata fin ƙarfi ne. Ruwa ne da ya fito daga Afghanistan kuma ya kutsa ƙasar su. Ina gani yana da kyau in sa mana bidiyon wannan ruwa da yadda ya taho, ku kalla da idon ku. Kuna iya ganin ruwan ya yi hanya ta tsakiyar duwatsu, kuna iya ganin sa kamar wani baƙin layi, to amma sakamakon ɗaukar nesa ce daga sama shi yasa kuke ganin shi a haka. Amma mu je zuwa, za mu zo inda jirgin zai yi ƙasa-ƙasa har ku ga ruwan da idon ku a tsakankanin waɗannan manyan duwatsu na Afghanistan.
Yanzu jirgin ya fara yiwo ƙasa sosai, kuna iya hangen ruwan fari a tsakankanin waɗannan manyan duwatsu. To mu je zuwa. To ‘yan uwa masu kallo, yanzu kun kalli wannan teku wanda ta dalilinsa ne ake wannan fafatawa tsakanin manyan ƙasashe guda biyu, ƙasar Afghanistan da ƙasar Iran, sakamakon albarkatun ruwa da ake da su a cikin wannan tafki. A nan za mu ɗauki darasin cewa mafi yawan yaƙuƙuwan duniya tun daga sanda aka halicci duniya zuwa yau, kafin zuwan musulunci da ma bayan zuwan musulunci ɗin, ka ɗauke manufofin addinin musulunci, za ga cewa akan wato wani abu ne na duniya. Saɓanin addinin musulunci bai zo ya yaƙi wani dan ya kwashe abin hannunsa ko ya masa fin ƙarfi ba, a'a, ya zo ne da adalci da tsaida da hukunci na gaskiya tsakankanin al'umma. To yan uwa, Allah muku rahama, wannan shine dalilin wannan yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, duk da yake wasu na ganin cewa akwai sa hannun manyan ƙasashe daga ƙarƙashin ƙasa, musamman ƙasashen Turai, suna haddasa fitina domin cimma manufarsu akan Iran, kasancewar akwai saɓani mai girma tsakanin Amurka da Iran. To ƙasar Afghanistan za ta iya zama wani sansani ko wani makami da ƙasar Amurka za ta iya dukan Iran da ita, wallahu ta'ala alam. Da wannan ne ma wasu suke ganin wani yana ɗaya daga cikin sabubban da suka sa Joe Biden ya janye sojin Amurka daga Taliban, gwamnatin Ashraf Ghani ta karye, sabuwar gwamnati ta kafu wacce za ta iya ainihin biya wa Amurka bukatunta. Ana ganin daga cikin bukatun akwai dukan Iran, wanda Iran da'iman abokiyar gaba ce ta ƙasar Amurka ta fuskar diplomasiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskar mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.